Ta Mai Gari, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi Rama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ta Mai Gari, littafi na 8. Yayin da a littafi na 7 muka dakata daidai inda kuma sani fa ba sai na sanar da ku ba, amma saboda tsaro ba don tsoro ba bari in gaya muku domin ku tabbatar da a gurin fa muka tsaya. Ko wace ce ta rubuta muku labarin? Khadija Usman ita ce ta rubuta muku. Ni kuma Sadiq namiji 1 na karanto muku shi. Tab lallai. To wannan dai shine abin da ya faru, shine kaza da kaza. Yau Juma'a, don haka tun safe mai gari ya tattara iyalansa gaba ɗaya, manyan yaran ya kira ya sanar da su abin da ke faruwa tare da kuma buƙatar da ɗan uwansu ya zo da ita. Dukkansu sun amince sun ba da goyon baya, amma Baba Inusa ya ɗan jimanta abin a ransa, amma da ya tuna zumunci abu ne mai girma sosai, kawai sai ya addu'a ya shafa. Ana idar da sallar Juma'a, ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren zuri'ar gidan mai gari, Khadija Inusa da Habib Kamis, Zainab Kabir da Nasir Kamis, tare da mai gayya mai aiki Madugu uban tafiya Alhaji Kamis Dadi, da zarkwaɗaɗɗiyar amaryarsa tsohuwar budurwarsa wadda ya so aure tun farko Allah bai yi ba, wato Maryama ɗiya ga kanwar mai gari, amma ita yanzu da saninta da amincewarta, don tun zuwan su Daɗi da ya ganta ta zo gida mai gari aka sanar masa mijinta ya rasu, gashi dama ba ta taɓa haihuwa ba. To fa sai tsohuwa ta motsa, wato tsohuwar soyayya nan aka shiga tana baya, sai kuma me? Saboda haka hakan da ya faru, tunda dai abun ya kasance gab da haka, ni dai ba ruwana, sai ku tafi domin na san wannan bom ne. To a gurin muka dakata. To kun san yadda labarin yake kasancewa, wato labarin da ya zama wani kala, tunda da ya zama wani kala mu tafi kawai ba, domin yanzu fa abubuwan da za su faru a labarin nan Allah ne kaɗai ya sani. To yanzu kan dai an haɗa ta da aiki, sai mu ga ta wurin da za ta tsaya. Yanzu ka ai ta tsaya iya gidanta ko za ta yi karɓa ma wata ma faɗa. To ko ma yaya dai yanzu gashi duka mata ukun an musu kishiyoyi. Lallai Khadija kin iya aiki, dan wannan aiki naki ne. Tuni labari ya iso gari cewar an ɗaura auren Daɗi da kuma yaran shi. Abinka da ƙauye nan da nan magana ta bazu, masu sa albarka na yi, masu tsegumi na yi, masu faɗan albarkatun bakin su na yi. Kasancewar ana idar da sallah kuma cikin masallaci aka ɗaura auren, yasa sa Habib da ke nesa daga waje suke jin kamar kunnen su gizo ya musu, jin kamar an ambaci sunayensu wajen ɗaura auren. Sunan nan suna nan tsaye suka hango fitowar su Daɗi da mai gari ana ta miƙa musu hannu tare da musu Allah ya sanya alkhairi, inda suka yi ta washe baki da alamun farin ciki a fuskar su. Su suka nufo inda Habib ɗin suke, waɗanda su ma a ya zuwa yanzu sauran ƴan uwa na ta zuwa suna ba su hannu tare da ce musu Allah ya sanya alkhairi. Lamarin da ya ƙara ɗaure musu kai kenan har su Daɗi suka iso inda suna zuwa suka tasa su gaba ba tare da dogon bayani ba zuwa gida. Dukansu ji suka yi jikinsu ya yi sanyi. To me yake faruwa yanzu haka? Inda in ka bibiye aure aka ɗaura a gidan Daɗi zai sa sai alheri, shine ya kira su. Da wannan tunanin suka karasa gidan. Nan ma suna shiga gida ya ɗau gida da faɗin ga angwaye nan ga angwaye, inda sauran mata da abokan wasa suka shiga tsokanar su. Lamarin da ya ƙara sa su yin wani iri gaba ɗaya na murmushi wanda ba su san me ma'anarsa ba. Jan su baba malam ya yi zuwa ɓangaren shi, inda suna zuwa suka samu guri suka zube yara, dan ba wani mai kwari a cikin su, duk da ba su tabbatar da abin da kunnen su ke jiye musu a wancan lokaci ba, zargi suke yi. Bayan baba malam ya yi gyaran murya nan ya shigo da rattabo musu bayani komai game da abin da suka ji kuma suka gani yanzu, inda ya rinka musu sharhi san ba ma san baya ma san su fahimtar da shi har ya ƙare batunsa. Daɗi ya shigo ya karɓe nan da nan, shi ma ya faɗa musu dalilinsa na yin hakan. Ganin kowannen su bai ce komai ba ya sa Daɗi ya kalle su ya ce, na ji kun yi shiru, ko babu ba ku karɓi hukuncin da na yanke muku ba, ko ba ku yarda da zaɓin nawa ba? Nan da nan kowa ya shiru har sai da ya ƙara magana.
Mun amince Daddy, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin, Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci zuriyar ku baki ɗaya, ya sa ku yi alfahari da wannan auren ko bayan na mutu. Kai alfahari da auren Khadija, kai ma kai da taka matar Zainabu. Amin, suka amsa. Nan mai gari da Daddy suka fice suka bar su zaune, an rasa mai ma cewa kowa kanzil. Kowanne zuciyarsa cike da tunani barkatai. Wani abu suka tuna lokaci ɗaya, kamar kowa ya san abin da ke zuciyar kowa, kawai sai suka saki dariya inda suka kalli juna suka kuma haɗe rai. Wallahi ni dai an cuce ni, don ni a tsarin rayuwata ban shirya ƙara aure yanzu ba, cewar Nasir. Wai kai aka cutar ko ni? Ni da a tsari na ba auren mace ba zan auri mace fiye da ɗaya ba. Ai gara kai kana da niyyar ƙarawa wata rana, ni kuwa fa. Kai ni duk ba ma wannan ba, amma rasa wadda za a haɗa ni da ita sai Khadija, kawai don tsabar cin yarinya yar da bata cika cikakken bacci ba, kullum aljanu na bisa kanta, so ake yi ni ma ta zo gidana ta haifar min irin masu fitanar tsayan nan ko? To wa ma zan nuna wa wannan tatsitsiyar yarinya in ce wai matata ce? Ni wannan ma ba shine abun ji ba, shi yasa kaga na yi dariya ɗazu yadda gidanmu zai kama da wuta idan su mami suka samu labarin abin da ya faru. Ni wallahi da za a yi min gata da sakin yarinyar nan kawai zan yi salin alin ba tare da an kai ruwa rana ba. Kana sakinta ne kuma sai in ce a bani ita a bar Zainab din, don wallahi gara Khadija sau dubu akan Zainab. Kai ba fa kaga kafafuwanta ba, wallahi sun yi nawa, ga ta baka. Kai ni wallahi ni in ka fi ni aka fi cuta. Khadija kuwa na san ta, na san halinta, sai lallaba ta mu yi zaman mu hankali kwance, wallahi magani ma zan nemar mata. Jiya ya rasa yadda zai yayi bacci da kalaman nasu, don haka cikin jin zafi ya ce, kai wani irin mahaukaci ne, matar tawa kake faɗin waɗannan maganganun a kanta? A to ya kake son in ce? Kai tun da baka so ba sai kai sai ai furfure ba, wallahi ni da gudu da gudu zan amshe ta. Kai ni fa da ni aka ba ita ba zan yi wani bakin ciki sosai ba, duk da ban shirya ba, amma ya zan yi, an ce kaddara ta riga fata. Ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Lallai Nasir kayi nisa, ya faɗa yana mai miƙewa ya cire rigar shi ya faɗa saman gado ya rubuta ciki tare da lumshe idonsa. Ya rasa dalili, san baya jin bakin cikin auren da aka yi mishi, amma kuma baya farin ciki. Tunanin Khadija ya fara yi, zamansa da duk wata drama da aka dinga kwasa a zuciyarsa ya furta, ashe ba a yi komai ba tukun, drama ma na nan gaba. Shi ko nasa tunanin kafafuwan Zainab kawai yake yi, wai ya zai iya in tashi sai mata takalmi. Ka duba kafar yarinyar nan fa aradiya finawa. Ni ko nake lallai kowa da abun da yake da, lallai kam kowa fa da abun da ya dame shi. To lallai kam. Da gudun ta shigo ɗakin inda ta iske Dije kwance rashe-rashe saman gado tana waya da Ishak. Ganin yadda ta shigo din ne yasa Dijen ɗagowa ta kalle ta ba tare da ta kashe wayar ba ta ce, ke kuma lafiya malama? Kika shigo wa mutane a haukace haka? Ina tsaka da soyayya ta zaki katse min jin daɗi ta. Au, ki ce zani ce ta tadda mu je mu bari kawai in yi shiru da bakina tunda abin nema ne duka ya samu. Kin san dai jikon da aka yi tun da a can kenan. Kin san tsarin da aka yi tun da dama kina nan a can ko? Ban fahimci abin da kike magana akai ba fa. Wata ce ta zage ni ko ta yi gulmata in je in kaddamar mata. Maza faɗa mun da sauri, kar hawan ruwa na ya tashi. Shakuru minki, na ɗauka ma kin samu labari amma na ga alamar baki san da zancen ba. To albishirinki, goro fariƙal, me tukuicin? Na baki ɗan mutum da uwarsa. Masha Allah. To ta kara da kunnuwanta, karkaɗe kunnuwanki ki sha labari. Ke, ni in zaki faɗa mun kawai ki faɗa min abu. In ba za ki faɗa mun ba ki ƙara gaba ki bar ni in sha lob ɗina ni da rabin raina. Gyara zama ta yi kafin ta ce, Allah yi wa mai gari albarka, Allah ya ja da kwana. Amin, Dije ta amsa don ta matsu ta ji me yake faruwa. Kin san tun ranar da na fara ganin sai ya Nasir na ji duk duniya ba namijin da nake so sai shi, amma saboda na san ya wuce ajina ban dan ba abin da zai yi da ƴar ƙauye da kuma hango halin mamansa da na yi yasa na cire wa raina wannan banzan tunanina. Ban san ma ina son sa ba har sai yanzu da na ji yayi aure kuma na ga matarsa yanzu. Har ga Allah na ji kishin ta matuƙa, amma ganin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa yasa na cire abun a raina. To cikin ikon Allah da kuma yardarsa yau gashi Allah ya amshi roƙona ya cika min burina.
Tsoho mai ran ƙarfe yayi abin da zan yi masa addu'a har ƙarshen rayuwata. Ke ni ki faɗa min kin wani abu kin gaba ɗaya, na gaji da jin tsoki burutsun ki fa. In za ki faɗa min magana ki faɗa min magana, amma kin wani kakkaucewa. Kafin ta bata amsa suka tsinkaye muryar ina tana magana cikin kuka tana faɗin, wallahi ba zai yiwu ba malam, sai dai in ce ka yi haƙuri wannan lokacin. Na san ban taɓa saɓa wa umarninka ba, amma wannan lokacin dole in yi magana. Ta yaya ma hakan zai yiwu? Duk duniya yarinyar nan bata fito ta faɗa min irin zaman da ta yi a birni ba, amma ai muna da hankali, kuma zuwan su ya nuna ya kuma tabbatar da bata yi zaman wani jin daɗi a can ba. Na san halin Dije da shegin kafiya da taurin kai, shi yasa ta zauna duk a bar ta wannan. Ta yaya kake tunanin Dije za ta iya zaman kishi da wannan matar wadda ko ni uwarta ban isa ba? Ya kamata a dinga mun adalci. Dije ita kaɗai Allah ya bani, duk duniyan nan bani da wani hukunci. Ya kamata a ce ban taɓa musu akan hukuncin da kuka yanke ba a kanta, ban taɓa magana a kai ba, amma wannan lokacin ina ganin an yi abin da bai dace ba gaskiya, dan dalilin ku bai kai dalilin da za ku haɗa su aure ba, alhalin kun san ba son junansu suke yi ba. Kai yau ko Dije ta ce mun tana son yaron nan, wallahi ba zan bari ya aure shi ba, ta aure shi ba, dan bata isa yin kishi da wannan guzumar matar ba, in dai ba so kuke a kamin gawarta ba wata rana. Ta ƙarasa magana tana mai sharɓan majina. Tun da ta fara magana ta yafe ta da ido yana sauraron ta har ta kai aya. Shiru yayi yana nazarin magana ta da tabbas ya san Saude mace ce mai haƙuri da ƙawaici ga dukkan lamuranta. Ya san malam na yanke hukunci akan kowa kuma ya zauna babu mai musawa masa, don haka akan shi ba za a fara ba. Shi kanshi ya san wannan haɗin da aka yi akwai cakwakiya cikinsa, amma ba yadda zai yi, dole ya biyayya don ya san da shi da iyayen shi duk ƙarƙashin hukuncin baba mai gari suke, komai ya zartar dole su aminta. Don haka cikin tausasa murya ya shiga kwantar mata da hankali, amma ina sam ta ƙi ta fahimta, ta ƙi ta fahimce shi. Ganin hakan ya sa shi ɗaga murya shi ma tare da faɗa mata in ta matsu ta je ta samu mai gari da kanta ta yi masa bayani, wadda ya san da kamar wuya hakan ya yiwu. Amma ga mamakinsa sai ji ta ce in ka mun izini zan je in samu baba. A dawo lafiya, ya faɗa wanda ya kai kallonsa ga bakin ƙofa inda ya yi ido biyu da Dije da hawaye shaɓe-shaɓe. Kure shi ta yi da ido kafin daga baya ta ƙarasa gurin inna tana faɗa, ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Tabbas ya tausaya wa iyalan nasa, sai dai shi ma ba yadda zai yi da hukuncin mahaifin nasa, don ya tabbatar dalilinsa na yanke wannan hukuncin yana da ƙarfi sosai, kuma bai isa yin musa masa ba. Kawai abin da ya fi lallaɓa su ya rarrashe su tare da yin tilon ‘yarsa ya mata addu'a Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma kare ta. Don haka cikin tausasan murya ya shiga yi musu magana kamar haka. Nana Khadija, ya kira sunanta a tausashe, cikin dashewar murya ta amsa masa, na san ya zuwa yanzu kin ji duk abin da yake faruwa ko? Kai ta gida masa alamar eh.
Lallai kan Abba dole ka tausaya musu irin wannan rayuwa da suka tsinci kansa a ciki. Lallai kam. Nana Khadija, ya kira sunanta a tausashe, cikin dashewar murya ta amsa masa, na sanya zuwa yanzu kin ji duk abin da yake faruwa ko? Kai ta kiɗa masa alamar eh. To alhamdulillah, ina son ki kasance mai yi mana biyayya akan hukuncin da mahaifina ya yanke akan ku gaba ɗaya, wadda kin san ba ke kaɗai aka yi wa haka ba, ku huɗu ne, kuma duka kowa ba a yi shawara da shi ba illa mu iyayenku. Mun yi hakan ne don mun san mun isa da ku kuma za ku yi mana biyayya. Kada ki sa wa zuciyarki tunanin wani abu ya je ya zo ya dame ki, ki sa wa ranki auren nan alkhairi ne, ko da ba kwa son junanku, sannan a hankali za ku koya. Na roƙe ki don girman Allah ki daure ki karɓi hukuncin da mahaifina ya zartar a kanku, ki yi mini wannan alfarman ki. Ya isa baba, don Allah ka bar roƙona haka, wallahi yayi, na amince. Dije ta katse shi cikin kuka, wallahi baba na yadda da aminci, na amince da duk hukuncin da kuka yanke, na yi muku alkawarin duk rintsi duk wuya ba zan ba ku kunya ba. Ta ƙarasa magana tana fashewa da wani kuka mai cire. Dole ka tausaya ma Dije a cikin wannan lokacin idan ka kalli yadda take yin kuka. To ko kukan nan me Khadija? Na san ba zai rasa nasaba da kina da wanda kike so ba. Ina son ki yi haƙuri. Na so a rayuwa na baki damar ki zaɓa wa kanki mijin da kike so, amma hakan bai yiwu ba. Amma na san haka Allah ya kaddara. Wani baya auren matar wani. Allah ya sa mu yi alfahari da auren ku, amin. Jikin inna a sanye ta furta, kaddara ta riga yi fata, babu yadda za mu yi. Zan ci gaba da taya ki da addu'a, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarki. Amin. Ko kefa Abin da ya kamata ki faɗa kenan tuntuni, amma kin zauna kina wani tunani daban. Yanzu bari na je na yi sallar la'asar, na ji an kira sallah. Ya miƙe ya fita. Yana fita ina ta dubi Dije cikin dariya ta ce, wallahi Dije, ina jiya miki zaman kishi da ko da sa'ar ki ce, bare wadda ta haife ki ma da gani ta haife ki, ikon Allah kenan. Ni uwarki ban yi zaman kishiya ba, gashi ke zaki je ki. Kada ki damu inna, wallahi lafiya za mu zauna, in dai ni ce ba za ki ji wata baraka daga gare ni ba insha Allah. Yaro man kaza, ba za ki fahimta ba yanzu, kawai Allah ya sa alkhairi. A zuciya ta amsa da amin kafin ta zame ta kwanta kan cinyar inna, jin wani zazzaɓi na gaggawan shirin kamata. Washe gari tun da sassafe Daɗi ya bar Jigawa ya nufi Abuja, inda yana isa iske mami da surukanta baje a falo suna ta cece da fara'ar sa yayi sallama ya shiga falon. Sun yi mamakin ganin sa a wannan lokacin, amma suka basar tare da amsa sallamar tasa. Suka shiga gaishe shi, nan ma cikin sakin fuska ya amsa kafin ya haye saman sa. Mami ta bi bayansa tana faɗin shi ma ya ji ba daɗi ya gudo. Tana shiga ta iske shi yana ƙoƙarin cire babbar rigarsa, don haka ta ƙarasa tana faɗin sannu da zuwa, ashe kana hanya babu ko labari. Wallahi kuwa na so in kira ku sai ma na fasa, cewa kawai sai dai ku ganni. Ai na ɗauka sai nan da kwanaki da ka ɗiba za ka dawo ɗin. Eh to, da na so hakan, amma wani uzurin gaggawa ya taso min. Kaga Alhaji, kawai ba wata kwana-kwana, ka ce dai kai ma ƙauyen ta ishe ka, don dama na san ƙarfin hali kawai kai, don kar a ce ka guji asalinka, gashi da ka ga uwar bari ka dawo da kanka. Ya ji zafin maganganunta, ji yayi kamar ya faɗa mata abin da ke faruwa, amma sai ya daure ya bari akwai lokaci, don haka ya murmushe ce, ina mutum ina gudun tushensa da asalinsa, kawai dai na faɗa miki uzuri ne ya taso ni, ba gashi su waɗancan yaran naki da ba sa da abun yi suna can na baro su ba, wa yake ta waɗancan shashashun? Ai sai su yi ta zama tun da ba su san ciwon kansu ba. Ga matansu na a nan, duk lokacin da suka gaji suka dawo su kwashe su abinsu, sai su tafi da abinsu. Ai kuwa ya kamata su ci gaba da zama kusa da ke, za su fi samun kulawa. A ina zan aje su? Ai wannan ba matsala ba ne, gidan nan nawa ne da na ce miki na siya a hannun minista, kin san girman sa yasa na ce ba zan zauna ciki ba, dan shi ɗin ma ya gina shi ne don shi da family ɗin shi gaba ɗaya don su zauna, sai Allah ya aiko masa da wannan ƙaddara dole ya saida shi. To ba sai mu koma can gaba ɗaya ba, kawai mu je mu yi zaman mu. Da gaske kake Alhaji ko da wasa? Da gaske nake mana. Am ko da kina nufin bai miki farin ciki ba ne hakan? Gaskiya na fi kowa farin ciki da hakan ya faru. Dama bana da burin da ya wuce a ce na zauna a wani babban gida wanda ni ne ke jan gidan. Babban burina kenan a ce ni ne a wannan gidan a yanzu. Kada ki damu, burinki kamar ya gama cika, kawai ki fara shirye-shirye, nan da sati ina ga za ku tare. Kaga Alhaji, bari ka ga in yi wa yaran nan albishir. Bata ko tsayawa ta ji me zai ce ba, ta fito da sauri ya raka ta da dariyar mugunta. Cikin kankanin lokaci aka shiga kwaskware gida, kasancewar dama a kintse yake. Fenti kawai aka ƙara yi wa kowane part. Tsarin gidan ya yi kyau da tsari, cikin ƙanƙanin lokaci komai ya yi neat. Kasancewar naira ta yi kuka, inda su kansu surukan mami sun ji daɗin komawarsu wannan tamfatsetsen gidan. Kowace sai ƙara kai gara ake yi tare da gyara kurara girman gidan, yayin da kowane ɓangare ke ƙoƙarin yin barin naira don burgewa gwangwaje nashi yaran, wato daga iyayen yaran kenan. Shi ko Daɗi da kansa ya sayi furnitures masu kyau da tsada, duk part ɗin nan huɗu aka sa na mami da na amaryarsa iri ɗaya sak, komai ya sa. Haka ma na DJ da Zainab bai bambanta komai ba, su ma har falo. Sai da ya tabbatar a cikin kwanaki ɗaya ɗiba komai ya kammala, komai da komai ya kammala kafin ya rufe dukkanin part ɗin su DJ. Ko da su mami suka je ganin nasu, kusan sumewa suka yi dan daɗi. Shi ko Daɗi ko mami bai sanarwa ba, kama hanyar Jigawa kawai. Tun da aka ɗaura auren ba su haɗu da junansu ba. DJ ko har yanzu zazzaɓi ke damunta. Ko da mai gari ya tambayi Baba Yunusa ina Dijen nan, Yake take ya sanar take take ya sanar masa halin da take ciki. Habib ya sa aka kira ya faɗa mishi halin da matarsa ke ciki, ya ce ya je ya duba ta. Tana kwance saman gado Inna ta ƙudundume saboda sanyin da take ji. Muryarsa ta tsinkayo yana gaida Inna wadda ke amsawa cikin jin kunya da nauyinsa. Kasa tashi ta yi daga tsugunon da ya yi, bare ya tambayi ina take. Lura da yanayinsa da Inna ta yi ya sa ta faɗin, "Ka shiga, tana ciki." Da farko ya yi kamar bai ji ba, sai da ya ɗan jima kafin ya miƙe nufi ɗakin Inna. A ciki ciki ya yi sallama wadda in dai ba kunnen maciji ne da kai ba, ba za ka taɓa jin abin da ya ce ba. Samun guri ya ya tsaya yayin da ita kuma ta ji alamar shigowar mutum, hakan ya sa ta ƙoƙarin yaye bargon da ta rufe da shi. Sai dai kafin ta yaye ɗin, bayyanar ƙamshin turarensa ya sanar mata da kowaye ɗin tsaye. Komawa ta yi ta lafe yayin da shi kuma ya ƙara gyara tsayuwar shi, ba shi da niyyar yin magana. Jin da ya yi tsayuwar ta ishe shi ya sa shi faɗin, "Ke, ni na gaji da tsayuwa, ki tashi mu tafi asibiti. Na san kina jin likimon munafurci ne kawai kika yi, kina jin shigowa ta." Da ta so ta ƙyale shi, amma sai ta kasa don ji ta yi idan bata tofa albarkacin bakinta ba to za a iya shiga wani yanayi a wannan lokaci. Don haka cikin murya na marasa lafiya ta ce, So na ɗauka, so kake na ɗauki taɓarya na haɗe, shi yasa ban tausaya wa tsayuwar da kai ba." Tana gama faɗar hakan kuma ta ƙara juyawa ta kwanta abinta. Cike da mamakin jin abin da ta ce ya sa shi ƙarasowa inda take ba tare da sanin ƙarasowarsa ba, sai ji ta ya yaye bargun da ta rufe da ƙarfi. Dama ba wata suturar kirki tare da ita ba, ɗaurin ƙirji, don tun da ta yi wanka ta ji sanyi alamar zazzaɓi zai rufe ta, kawai sai ta samu ɗan abun da ta samu ta ɗaure ƙirjinta, daga ita sai abun nan kawai sai abun can. Wata ƙaramar ƙara ta sake ganin ya mai da ita tsirara, wanda shi ma sai yanzu ya lura da abun da ya yi ɗin. Don haka da sauri ya jefa mata bargon jikinta yana mai kawar da kanshi gefe tare da miƙewa nufi bakin ƙofa. Yana kaiwa ya ja ya tsaya tare da ɗan juyowa don kar Inna da ke zaune tsakar gida ta ji me zai ce. "Sai ki faɗi abin da ke damunki don ba na son ɓata lokaci. Ni ba abin da ke damuna." "Okay, fine, haka kika ce ko? Shikenan." Ya faɗa tare da sa kai ya ficewarsa. Yana tafe yana tunanin gaskiya mai gari bai kyauta masa ba. Yaya zai aura masa wannan yarinya mara kunya da shegen bakin tsiya ga gayyar aljanu, shi ya ma zai yi zaman aure da yarinya da haihuwar kaji ya aure ta? Kai, gaskiya da sake. To wani irin sake? In ji wani bari na zuciyarsa. Ka san dai baka isa ka warware auren nan ba ko? Tun da daɗi ya faɗa maka dalilin yin shi. To amma ta yaya zan yi making love da wannan yarinya da ko? Tunawa da ya yi da surata da ya gani yanzu wadda ta shiga da shi cikin wani yanayi kokonto, anya ko abin da ya gani duk nata ne? To in ba nata ba ne, na waye? Hakan ya yi ta yi wa kansa tambayoyi ba gaira ba dalili. Da haka har ya ƙarasa ƙofar gidan mai gari, ya ɗauko mota ya nufi cikin gari don samo mata magani, duk da ta ce ba abin da ke damunta. Tana kwance yadda ya bar ta ya dawo ɗauke da ledar magunguna. Yana shiga ya ƙarasa kusa da inda take ya ce, "Sai ki gyara in sa miki ruwa, don wannan koɗewar da kika ƙara yi sai kin sha ruwa." Haka ta ce, "Alhamdulillah, ai da sauƙi tunda ba jini za a ƙara min ba." Doke mata baki yayi wadda ya sa ta sauri riƙe wurin tare da faɗin, "Mugu kawai." "Ya salam," ya furta, "ni kike cewa mugu, Khadija?" "Eh din, ya kake son na yi? An tashi ina yar tatsitsiya ta an yi min aure, kuma ina ma laifin ba a bani daidai da ni, dan shafar shafar, dan shafar shafar, dan sumul sumul, dan daidai, dan sumulmulin yaro daidai da ni, amma an tashi an bani gabjejin gabjikan. Yanzu ina zan kai ka? Ni wallahi har ga Allah an zalunce ni. Yaya za a kai ni cikin ku wai a ce in yi zaman aure? Ina giwa ina sauro? Fi sabilillahi, dan Allah, fi sabilillahi wa rasulihi." Shi maganganun nata ma dariya suka bashi, dan haka bai ma wani tsaya ƙara sauraron ta ba, ya tashi ya nemi inda ya saƙala ruwan kafin daga baya ya kama hannun Hannunta yana neman hanyar da zai samu jijiyar da zai sanya mata ruwa. Duk abin da yake yi maganganunta kawai yake tunawa, yana sakin murmushi. Kasancewar ya sa mata allurar bacci cikin ruwan, ya sa nan da nan bacci ya kwashe ta. Shi ko ya ja gefe ya zauna yana jiran ruwan ya ƙare ya ƙara mata wani. Kallonta kawai yake yi domin ya ƙara gudun ruwan. Duk yadda aka yi yarinyar nan ba ita ta masa wancan maganan ba, aljanunta ne. Duk zaman da suka yi kafarta yake kallo, wadda har ta lura da hakan, don haka ta janye kafafuwanta tare da ƙara kudundume su cikin zaninta. Lamba nawa suke ke sa takalmin? A bazata ta ji tambayar, amma sai ta dake ta ce 39 zuwa 40. Amma dai son ranki kika faɗa min ko? Cikin rashin fahimtar magana tashi ta ce kamar ya, kamar yadda kika ji kika faɗa min. Gaskiya sa ɗinki ya kamata ki faɗa min, ba ki min ƙarya ba. Wallahi gaskiya na faɗa maka, bari ma ka gani, ta faɗa tana mai ciro sabon takalmin robar da ke kafarta. Ba ko kunya ya karɓa ya duba ya girgiza kai ya miƙa mata. Ita dai cike da mamaki ta karɓa ta mayar kafarta. Sun jima a haka shiru, zuwa can ya kalle ta kallo na ƙurilla. Ba laifi, tana da kyau, dan har ya hango idan ta ji ruwan birni yadda za ta goge, don dama shi mutum ne mai ra'ayin yin mata biyu. Don haka shi bai wani shiga wata damuwa ba, illa kawai ya so shi ya samu DJ, amma tunda ba rabonsa ba ce gara ya haƙura ya rungumi tasa. Janta ya dinga yi da hira har ta saki jiki da shi sosai, suka sha hira kamar masoyan asali, don haka cikin ƙanƙanin lokaci suka saba. Kasancewar bata da waya, don haka cikin wayoyinsa ya cire ɗaya daga ciki ya bata. Ko da daɗi ya iso ya sanar da mai gari yadda ya tsara komai, albarka ya sa masa tare da yi masa nasiha. Bai wani tsaya bin ta kan kowa ba, don dama ya yi magana da wata hajiya baturiya da ke kawo musu kaya a ofis akan ta haɗa masa gangariyar lefe. Hakan kuwa aka yi, ta haɗa masa cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala, saboda ya saki kuɗi an yi komai a wajaka. Dadi ya shirya kai amaren cikin sati, don haka Dije ta samu labari ta shiga damuwa matuƙa. Gashi tun ranar da Zainab ta zo take faɗa mata batun ɗaura auren su Ishak ya ji shi kenan ya dame ta har da kuka, saboda haka ma ta cire sim ɗinta ta karya shi. Duk wani shiri da ya kamata a yi a amare to an yi shi. Su daji sun yi musu, duk da ya zo a ƙwararren lokaci, amma sun yi nasu ƙoƙarin domin ba abin da suka nema suka rasa a faɗin duniya. Yau aka shirya tafiya da amaren da angwaye gaba ɗaya, motoci kusan 10 daɗi ya ɗauka na haya, ya ce duk wanda ke son zuwa ya shirya. Ai kuwa kwai da ƙwarƙwata aka dinga ɗuruwa, wasu ma ba dangi ba ne, amma dan aje a ga birnin garin Abuja. To aka je, yayin da motocin suka ƙare nema na lallaɓa na samu na ɗan abin nan. Su dije sun sha kuka kamar nan su zai fita, sun sha nasiha da sa albarka gurin yan uwa da dangi. Bayan kowa ya gama ya koma mazaunin sa, ka ɗauki hanyar Abuja. To ba kaman wasu ba, wasu manyan namu ba su ɗauki ƙauye a bakin komai ba, ina nufin su dai in suka koma birni to ba sa komai. Ko ɗan motar ma a rinka zuwa da su manya-manya, a ɗan gina babban gida a ƙauye, a ce wannan gidan wane ne. Da a ce haka ake yi, ai da kowa garin su babba ne, tunda Abujan suwa suka taru duk ƴan ƙauyen ne ai. Waye bai da ƙauye? Wallahi da wanda bai da ƙauye a Najeriya, wallahi ba ɗan Najeriya ba ne. Duk wanda kika gani Abuja da ƙauyensa, bayan yana da jiha, yana da local government nashi, kuma yana da ward nashi. Ku tambaya, kowa ya san haka. Saboda haka mu tafi kawai kai tsaye. Yau kusan kwanan su mami 3 da tarewa a sabon gida, inda kowace farashin jiji da kai da ɗagawa ya ƙara hawa. Wani abun ma da suke tsakaninsu da mami kamar ba surukan juna ba, sai ka ce sa'anni. Yau ma sun tashi cikin farin ciki, don haka suka fito compound ɗin gidan, suka baza katuwar dadduma tare da baje kayan marmari, suna ci tamkar 'ya'yan sarakuna, suna shewa kamar wasu sa'annin juna, suna tunawa da mazajensu da ke ƙauye, suna tausaya musu a cewar su. Suna tsaka da nishaɗi suka ji ana danna hon, yayin da masu gadi suka leƙa suka ga Alhaji da kansa, don haka suka wangale masa ƙofa. Nan fa motoci suka dinga antayowa a jere, wadda dole ta sa su mami miƙewa da sauri don ganin yadda motocin ke ta musu jerin gwano. To ko da wata jarabar Alhaji ya kwaso musu, ya jajibo musu 'yan gudun hijira, ya za a yi kuma a ce 'yan gudun hijira a gidansu na zama? Ji suka yi an rangada wata uwar guda inda wata 'yar zaƙwa ta fara faɗin, Lale marhaban amare, barkanku da zuwa gidan Alhaji Kamisu. A fito da kafar dama, ta rangwada gudar tana mai maimaita kalmar a fito da kafar dama. Su mami da ke tsaye, wadda kowace take jin kamar kunnenta bai ji mata daidai ba. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka gan su Daɗi sun fito shi da Nasir sanye cikin dakakkiyar farar shadda iri ɗaya, abun ma mamaki ne kowa ya bashi. Cikinsu fuskarsa cike da fara'a, duka biyu suna nuna farin ciki. Mami ji ta yi jikinta ya hau rawa, haka ma Sajida. Ita ko Yusra jiri ma ta fara gani, duk da ba su san takamaiman abin da ke faruwa ba. Kai tsaye Daɗi ya damƙa wa kowanne ke ɗin fat ɗin amaryarsa, yayin da ya gaba ya buɗe ɓangaren tashi amaryar tare da umarta ta fito, inda ya ja jama'a suka biyo shi. Ai kuwa du suka ɗoru suna rangwaɗa guda. Mutane huɗu ne suka tsaya suka fito da su DJ da fuskokinsu ke rufe, kowace mijinta ya yi jagora ya nuna fat ɗin da aka shiga da su. Babu wanda ya lura da su mami da ke kame kamar gumaka. Ba su ankare ba suka ji Sajida ta yanke jiki ta faɗi rugojib gob. Mami ce ta kalle ta tare da faɗin, ai ni ma bin ki zan yi dan ban ga amfanin tsayuwar ta ba. Ita ma ta koji take yara ta sop ta fa zube a gurin. To ita kuma Yusra me za ta yi? Ai sai ta nemo wayarta, typing ta fara. Kai, ba fa chatting muke ba, ya kamata ka da hayyacinka. Ko dai ita ma ta shafa maka abin din ne? Ai na san ma bata shafa mini ba. Ita ma Yusra jiri ne ta fara gani, hakan yasa ta nemi guri ta duka tare da dafe kanta da take ji lokaci ɗaya yana mata wani mugun ciwo. Shi kuwa Daɗi yana gama musu jagora tare da nuna musu kowanne sashi na ɓangaren amaryarsa, wayarsa ta fara ruri alamun ana kiransa, hakan yasa ya fito ya nufo wajen. Sai da ya gama wayar sannan ya nufo wajen da ya hangi su mami, amma ya nuna bai gansu ba dan ya ƙara kuntata musu, dan ya san ya zuwa yanzu sun shiga ƙirima da wani yanayi na kasa tantance me ke faruwa. Yana fitowa ya hange su kuwa ya sha ƙasa. Ita ko Yusra tana duke cikin ko in kula ya ƙarasa inda suke, duk da ya ga halin da suke ciki amma ya nuna kamar bai damu ba. Ɗaya daga cikin direbansa ya kira, cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai gashi nan ya kira su Habib, ya ce su zo su taimaka a sa uwarsu da matansu a mota a kai su asibiti. Dukkan su hankalinsu a tashi, hankalinsu ba ƙaramin tashi ba ganin halin da suke ciki, musamman Nasir da ya san Yusra na ɗauke da juna biyu kuma ya ga halin da take ciki. Babu ɓata lokaci suka sa su cikin mota suka nufi asibiti da su. Shi ko Daɗi bai ko bi ta kansu ba, dan ya san zuwa yanzu abin da ke damun su shi ke damun. Don haka ya fito da waya ya kira Hajiya Baturiya ya ce mata ya magana da suka yi, fatan komai ya kammala. Amsa masa ta yi da an gama komai, zuwa yanzu dama jiran wayarsa kawai ake yi, ba abin da ba a haɗa ba. Shikenan zuwa gobe sai a yi komai ko? Shikenan Allah ya kai mu, amin. Nan suka yi sallama ya kira restaurant ɗin da ya odan abinci cewar su kawo yanzu. Ai kuwa ba ɓata lokaci sai gashi sun kawo abinci mai rai da lafiya. Nan fa mutanen suka shiga kwasar gara da hararrakawa, domin kun san dai mutumin garinmu ya samu abinci na 'yan Abuja, to ya kenan? Ai kawai muka hau ci, ci fa muke ba kakkautawa. Duk yadda aka yi ma dai ina tunanin anya girkin nan babu su Fatima a ciki, ina nufin su Fatima ƙarshe su Anti Murja. Ban babu ku a girkin nan dan na gani ma Hassan ti nake. To ita ma Yusra kafin a ƙarasa asibiti ta ƙarasa sumewar, hakan yasa ko da suka iso duka ɗaki ɗaya aka ba su tare da yi musu taimakon gaggawa, kasancewar tun suna hanya suka kira Yusuf da yake yana asibiti. Suna zuwa kuwa aka antaya wasu Hajiya Mami zurkuɗeɗiyar allurar bacci. Bayan an gama musu duk abin da ya kamata an tabbatar sun farfaɗo suna asibiti, Daɗi ya kira su ya ce su zo yana son ganin su. Sun ɗan jima kafin suka zo, suna zuwa ya ja su zuwa faɗin mami. Bayan sun zauna ne ya ga sun nutsu, ya yi gyaran murya tare da yin addu'o'i na musamman, sannan ya fara magana kamar haka. Na san a matsayinku na ‘ya'ya gare ni, na yi muku abin da kuke ganin ban kyauta muku ba. Duk da cikinku babu wanda ya nuna min hakan bai yi masa daɗi ba, sai dai na san kun yi shiru ne don ku yi min biyayya. Alhamdulillahi na ji daɗi kuma na yi farin ciki da Allah ya bani yara masu biyayya. Allah ya muku albarka a karo na ba adadi. Amin. Suka amsa gaba ɗayansu, har ni ma na ce amin. Kufa.
Sannan Daɗi ya ci gaba da, ku yi haƙuri da auren da na ɗaura muku ba tare da na tambayi ra'ayin ɗaya daga cikin ku ba. Ko kuma kuna da ra'ayin ƙara aure ko ba kwa da shi ban sani ba. To ba na yi hakan ba ne don wani abu ko don na ɓata ran matanku da mahaifiyarku ba. Sai dai na yi ne don gyara da duba da duk abin da zai je ya dawo nan gaba. Idan na bari abin da matanku da mahaifiyarku suka yi ya ci gaba da faruwa, shi yasa na ɗauki wannan matakin. To amma ina son ku sani, kamar yadda ban nemi izinin ku ba na ɗaura muku aure, haka su ma yaran da aka ɗaura muku auren da su babu wadda aka nemi jin ra'ayinta kuma suka amince. To dukanku mun ji daɗi da kuka yi mana biyayya, Allah ya sa yadda kuka yi mana Allah ya baku masu yi muku koma. Ina son kamar yadda kuka mini biyayya kuka riƙe amanar da Allah ya baku, ku kula da matanku, ku yi adalci tsakaninsu, ku tabbatar kun yi adalci don gudun tashi da shanyayyen ɓarin jiki ranar gobe kiyama. Ku riƙe amanar da kuka ɗauka, ku yi ƙoƙarin sauke nauyin da ke rataye a wuyanku. Allah ya yi muku albarka, ya albarkaci aurenku da zuri'arku baki ɗaya. Amin summa amin. Nan ya ci gaba da yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya, sai da ya gama kafin ya shiga sanar musu plan ɗin da ya shirya a kan su mami, har sai sun gane kuskurensu. Nan ya faɗa musu shirin da ya gobe, dukkansu sun yi sun kuma gamsu, don haka ya faɗa musu plan ɗinsa na farko da ya shirya. To, abubuwa dai sun ɗan faru, wato an ɗan rasa wani guri. To, ko ma ya ne dai, haka za a yi haƙuri a ci gaba daga inda aka samu ɗin kawai. Kamar ya na kwantar da hankalina bayan ina ganin gayyar mutanen garinku a gidana, wato bayan wannan koɗaɗɗiyar mai zubin mayun ma har da ƙarin mutum biyu aka samu. No wonder, ashe shi yasa na dinga mafarkai kala-kala. Ka je gidan marayu da sansanin 'yan gudun hijira ka ɗebo mutane ka kawo su gidan nan. Ashe wannan gayyar ne suka bugo mana sammako. Ni wannan rashin son yaya irin na su Saude da Inusa ban san ina za su kai shi ba. In ba haka ba, yar ƙwaya ɗaya ku gagara riƙe ta, duk na san na kwaɗayi ne ke ɗawainiya da su, shi yasa. Shine wato don sun ga ita ta samu gurin zama, shine har da tattaro wasu da haɗo ta da su. To wallahi san ba zan lamunta ba. Dole su tattara su koma inda suka fito a yau ba sai gobe ba. Ta ƙarasa magana tana wani huci, idan tana kan Mama Mariya da ke hakimce kan kujera. Jin maganganun da mami ke faɗi ya sa ta haɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Duk abin da ta faɗa bai sa Daɗi ya nuna mata ɓacin ransa ba ko kaɗan, don ya san abin da za ta ji yanzu shine zai ɗaga mata hankali ya wargaza nutsuwarta. Don haka cikin sanyin murya ya fara mata magana kamar haka: haba uwar gidana, me ya zafi haka? Kada fa ki manta ke ce sarauniyar gidan gaba ɗaya kuma shugaba a cikin gidan. Ai irin wannan bai dace da tauraruwa kamar lantarkin gida ba ta kasance da irin wannan maganganu. Don haka ki haƙuri ki zo ki samu guri ki zauna ki ji me zan faɗa muku. Wani sanyi ta ji a ranta wanda ya sa ta sakin ƙaramin murmushi. Ya lura da hakan, ita ko a zuciyarta tana ayyana idan har zama suka zo yi to kuwa sai ta maida su kamar bayi, don duk masu aikin gidan sallamar su za ta yi, daga mazan har matan, kai har mai gadi ma. Don wannan tunaninta tana wannan tunanin ta ƙarasa ta zauna tana karkaɗa kafa da huci. Nan surukan suka shiga gaishe ta, saɓanin Yusra da ta miƙe ta faɗa jikinta ba tare da sakin kuka mai sauti. Cikin kiɗima ta shiga tambayar ta me aka mata. Cikin kuka ta fara faɗin, wallahi mami ki ce masa ya sake ni, don wallahi ba zan ƙara zama da shi ba. Mugu ne, azzalumi ne, wanda bai san kima da darajar soyayya ba. Wallahi na tsane shi. Idan har bai sake ni ba wallahi zan kashe shi daga shi har matsiyaciyar yarinya. Ban gane ba, wace yarinya ce wanda da take neman tarwatsa min farin cikin yarana? Nuna Zainab Yusra ta yi da hannunta, au au, ki ce ku na ku shirin na musamman ne, wato da tuggu da makirci kika iso gidan, shine daga zuwanki yau kika fara shiga tsakanin mata da miji ko? To wallahi baki isa ba. In ma uwarki ce ta kitsa miki daga wannan bakin ƙauyen naku, to ki sani zaman maraya da na karkara da zaman maraya da na karkara akwai bambanci. To wai ma uwar me kika kulla da har yaran da suke masifar son junansu kamar Laila da Majnun suka samu saɓani har take cewa ya sake ta? Lalle yarinyar nan kin cika tantiriyar munafuka. Mami wai auren ta yayi. Me? Ke ba na son iskanci. Wani irin aure kuma?
To ko dai ke ma kin shiga tarzomar mafarkin ne kamar yadda na yi? Sajida da ke zaune ta ji tamkar zuciyarta za ta tsage ta fito waje don tsabagen bakin ciki da takaici. Don ji take duk wani abu da za su yi, to ko rabin abin da take ji ba zai kai ba. Amma sanin abin da ta shirya wa zuciyarta ya sa ta danne tare da sakin murmushi da ya fi kuka ciwo, ta ce, tabbas mami, ba mafarki ya ta yi ba, gaskiya ne cewa duk mazajenmu sun ƙara aure kamar yadda Habib ya min bayani. Sakamakon rashin jin maganarsu da muka yi muka baro ƙauye, wanda sai yanzu nake jin tabbas ba mu kyauta ba abin da muka yi. Am ke dalla dakata, ni ba ma fahimtar ki nake yi sosai ba. Shin mazajen naku ne suka ƙara auren ba tare da ni mahaifiyarsu na sani ba? Shin kuna nufin ku ce min kuma daga ƙauye suka ɗauko matan nasu? Kai wallahi ƙarya ne, wallahi mami gaskiya ne abin da anti ta faɗa. Dan da na yi wa Nasir magana akan in bai sake ni ba sai na faɗa miki, sai ya ce ya hadda ke ma an yi miki, wai ina kyautata zaton ma ita ce wannan zaune kusa da daɗi. Wayyo wayyo, na shiga uku ni Karima, kishiya da girma na. Hamisu, da gaske ne abin da suke faɗa? Da gaske ne ka aikata? Ka faɗa min in ji, ni da ni kai wa kishiya da girma ta? Kishiya ma da ƙauye, daga ƙauye, a rasa inda za a min kishiya sai daga ƙauye? Wallahi ba zai yiwu ba. Na san shirin mahaifinka ne don ya tozarta ni, ni da zuriyata. To wallahi bai isa ba, sai na warware wannan mugun kullin da aka yi mun. Yanzu na fahimci abun da ya faru, amma yanzu zan yi maganin abu. Ina son yanzu ba sai an jima ba, ba sai kuma an ɗauki lokaci ba. Kai Habib da Nasir, a matsayina na uwar da ta haife ku, ku warware wannan tsinannen auren yanzu, ku sakar musu yaransu kafin ni ma na san abun yi akan tawa. Ta ƙarasa magana tana huci. Dukkan su kallon juna suka tsaya yi, yayin da shi kuma daɗi ya tsaya yana kallon mami dan yayi tsammanin fiye da haka ma daga gare ta. Sai da maganganun da ta faɗa akan mahaifinsa sun ɓata ransa, amma ya san matakin da zai ɗauka yanzu ba tare da an kai an jima ba. Magana nake muku, cikin tsawa ta faɗa, wadda dukansu su duka hudun suka shiga yanayin damuwa. Shi kam Nasir a yanzu ji yake yi da ya saki Zainab gara ta ce ya saki Yusra, dan ko zagin da ta masa ya isa ya sake ta. Shi kuwa Habib duk da bai ji wani son da ya ji a ransa ba, amma bai jin ya tsani aurenta ko da kaɗan ne, kuma shi a tsarin shi ma babu saki ko da wa ya aura. Don haka duk suka yi shiru. Wallahi idan har ba ku sake su ba yanzu yanzu, na rantse da Allah sai na tsine muku. Da kyau, daɗi ne ya miƙe tsaye. Ke kuma ki sani adadin sakin da suka yi, ke ma adadin nake kenan, cewar daɗi da ya miƙe cikin ɓacin rai. Ya san inda abun da mami ta tsana bai wuce a ce ta bar gidansa ba, matar da ko ƴan uwanta ba ta son zuwa wajensu. Don haka ta girgiza da jin furcinsa, wanda ya sa ta saurin ɗagowa ta kalle shi. Yes, na san kin ji abin da na ce. Yanzu Alhaji, kana nufin idan yaran nan suka saki waɗannan ƴan ƙauyen, ni ma saki na zaka yi? Tabbas ko sakin ki ma uku. Idan kuma na janye fa? Auren naki na nan, shikenan na janye furuci na. Amma kai kana ganin kayi mun adalci, kayi wa yaran adalci? Wannan ke kina ganin hakan, dan haka na sallame kowa. Wannan kenan, ke ma kina ganin haka, dan haka na sallame kowa. Ku tashi ku tafi. Maganar da na so a yi ta a wani lokacin. Ku je da Allah, Allah ya muku albarka. To, wannan kenan littafin ta mai gari, littafi na 8 fa kenan, wanda ya samu rubutu daga Khadija Usman. Yayin da muke ci gaba da labarin, kamar yadda na gaya muku, Sami sarakin yadda ta yi ta koma ɗakin ta inda mami ta goya mata baya, ta ce ta yi zaman tare sai ta gama aiwatar da shirin da take yi a kansu. Shi ko daɗi yana lura da su, amma ya zuba musu ido, ya ce gara ma a yi hakan an samu ragin wata fitinar ɗin. Kishi sosai mami ke nuna wa mama Mariya yayin da ta yi ɗibar karen mahaukaciya da ita ta watsar. Hakan ya ƙara ƙuntata zuciyar mami, aikuwa ta ƙudurta a ranta sai ta sake sabon shiri, don wallahi dole sai ta gwada ma ƙauyawan nan iya ruwa ya fi ƙarfin yadda suke tunani. To, tun sassafe ta tashi ta ɗora musu abin kari, kasancewar ta ƙwararriya wajen iya girki, don haka ta shirya musu lafiyayyen breakfast. Bayan ta gama jerawa a dining, ta koma ta yi shirinta cikin kwalliya kamar a baya. Sai ka rantse ka ce ba abin da ke damunta. Tun yanayinta zai tabbatar maka da cewa tana nan wasai, amma ba haka ba ne.
Nan kuwa damuwar da ke tattare da zuciyarta ta zarce ta kowa a gidan, kawai dai ita kaɗai ta bar wa kanta sanin abun da ta ƙudurta a cikin zuciyarta. Sai da ya shirya tsaf cikin shigarsa ta shirin fita ofis kafin suka hallara a falon. Kujera ta ja masa ya zauna kafin ta saki murmushi ta ce, "Bari na kira amaryar ko?" Dagowa ya kalle ta da kyawawan fararen idanunsa. Dan shi har ga Allah ya mamanta da wata amaryarsa da aka kakaba masa. Bai ce da ita komai ba, ya mayar da idanuwansa kan ƙaramin kwaf ɗin da ke gabansa kafin ya ce, "Ki zauna kawai, bari na je na kira ta." "A'a, wannan ai ba mai yiwuwa ba ne. Ta yaya zan wahalar da ango? Kawai ka sha zamanka, zan kira maka ƙanwartawa da kaina. Shikenan." Kawai ya furta, ita kuma ta juya ta fice a falon. A zuciyarta tana dariyar mugunta, domin wannan shine plan ɗinta na farko wanda za ta fara rikitar kwakwalwar mai gidan shi, mai gidan nata da shi. Shi ko bayan ya bi ta da kallo har ficewa, ta nufi ɓangaren Dije. A zuciyarsa yana mamakin canzawarta, don ya yi mamaki ƙwarai sanin halinta da yi a kan kishinsa. To amma ba abun mamaki ba ne, dama an ce wasu matan zaka ga suna da zafin kishi kafin a yi musu, amma da zarar an yi shi kenan sai kaga sun ba da kai bori ya hau. Gashi ko ya tabbatar dama bata wani ɓata lokaci ba, don shi bayan ita baya ganin wata mace, don Sajida ta daban ce a gurin shi, tana kula da shi matuƙa iyakar iyawarta. To mai zai sa ya ce zai mata wata kishiya? Da ire-iren wannan tunanin ya tsaya jiran dawowarta. Ita ko burinta bai wuce ta ga fuskar wadda aka kagaba wa mijinta ba, don ko a ranar da suka je gun Daɗi ba ta wani kalle ta sosai ba, don hankalinta ba a kanta yake ba. Gashi kuma an ce su tafi, ita ta fara fita da zumbulelen hijabi, ko kafin su fito har sun hango ta ta shige. Ba tare da ta yi sallama ko nokin ba ta danna kai falon. Tsayawa ta yi tana karewa falon kallo yadda ya tsaro tamkar a ƙasar Turai. Ga kamshi da ke tashi ta ko ina, ba laifi ta yaba da tsaftar amarya da miji bai damu da ita ba. Kai tsaye ta nufi bedroom ɗin don tana kyautata zaton nan ne, kasancewar komai tsarin ginin irin nata ne. Kai tsaye ta turo ƙofa ta shiga, inda ta iske Dijen tsaye gaban miro sanye da riga da wando na Pakistan, amma wandon pencil ne, sai rigar mai umbrella. Kanta take tajewa, tana son ta sa ribon. Ta ji alamar buɗe kofarta, a zatanta ko Zainab ce, har ta juyo za ta balbale ta da buhun masifa, sai ta ji ta yi ido huɗu da Sajida cike da mamaki, me ya kawo yarinya ɗakin amaryan Habib? In ma dai ita ta jawo ta don shishigi da nuna son dangin miji ko kasancewar ta 'yar ƙauyensu. To wannan dai ai annoba ce, daban take da sauran mutane. Duk da Dijen ta ɗan ji zafin shigo mata ɗaki da ta yi ba ko sallama, ka ji su Dije fa ko da yaushe mata san daɗin auren. Amma sai share-share da faɗin, "La anti, ke ce da kanki?" "Ni ce, ina mai ɗakin take?" Dije gani ta yi kamar mata har yana mata hankali, don haka ta ce, "Tana wanka." Wani abun ne ta faɗa aka faɗa, wani abun ne zan faɗa mata idan ta fito? Eh, ki ce mata muna jiranta wajen yin breakfast. Ok, to zan faɗa mata. Har ta juya sai Dije ta ce, "Anti, har da ni? Gaskiya ban san da ke aka zo ba, don haka ban yi da ke ba, sai dai ki leƙa side ɗin Nasir tunda ƴar uwarku ce ko kya samu saura." Haka ne can dama ni na saba da cin sauran. Ko sabo za a dafa min, tunda duk tsatso ɗaya muka fito, don an san darajar hatsi da tsaba. Shi yasa zan iya komawa gurin ba matsala. Ta so ta tankawa yarinyar, sai ta tuna a ɗakin wa take har a ranta in ta fito, don haka ta juya abinta ta fice. Tana fita Dije ta ce, "Shegiya mai siffar samudawa, wato ni zaki raina wa hankali, wai a nufin ki baki san wadda aka ɗaura wa aure wance rafkakan ɗin mijin naki aure da ita ba. Ni na ci uwar rainin wayo." Haka ta yi ta masifa ta gama shiryawa sannan ta fito. Tana zuwa ta tarar da su zaune, da alama amarya suke ja. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta ja kujera da ke fuskantar Habib ta zauna. Wani kallo Sajida ta watsa mata tana shirin yi mata magana, Habib ya riga ta ta hanyar faɗin, "Ke, wannan wani irin iskanci ne? Ke dama ga ki ga yadda kike. Kai fal fasinjoji zaki tashi ki fito wa mutane da ɗan ba ɗan kwali?" Na san fa wasu ba su gane me na faɗa ba. Kai fal fasinjoji za ta tashi ta fito ba ɗan kwali. Abun nufi kai fal aljanu, kun gane ai. Kuma ta fito ba ɗan kwali, ai akwai matsala. Ai a tunanina ba laifi ba ne dan mace ta nuna wa mijinta baiwar da Allah ya mata.
Kuma ma ina laifin wannan kwalliyar tawa? Ai kai da gani ka san dama dan irin ka sabon anguwa ka yi ta. Kwata-kwata rasa abin cewa ita ko Sajida wani sabon tashin hankali ne da suke ta sakamakon jin wai Dije ce ita ce amaryar Habib. Wannan karan duk yadda ya sauƙi kisa da sai na aiki, ina abun ya ƙi yiwuwa sakamakon jin zuciya da ta yi tana mata suya da kuma tunawa da ta yi da wasu abubuwa da suka faru a baya, wanda da alamu sun nuna ƙarar Habib na son yarinya, amma ko da ta yi masa magana ya kanene ta da daɗin baki irin nasu na maza. Shi yasa a lokacin ko ta yi tunanin wani abu sai ta tuna yadda yake son ta da kuma yadda yake nuna mata bai da ra'ayin yin mata biyu. Hakan yasa ta sakankance ta yadda da shi, ashe kwab ɗaya yake shirin ya yi mata. Wayo ita kanta ina za ta sa kanta ne? Duk yadda ta so ta danne abun ƙin yiwuwa yayi. Don haka cikin ɓacin rai ta fara magana. Me nake shirin gani ne Habib? Ko in ce nake shirin ji? Kana nufin Khadija ka aura? Lallai namiji buhun ƙaya, namiji buhun barkono, namiji bishiyar lalle, ko in ce iccen magarya. Wallahi ka cuce ne, ka rasa wadda zaka haɗa ni da ita sai da wannan yatsinanniyar yarinya. Kai ko kunya ma baka ji ba? Duk yadda nake kula da kai, da me na rage ka? Tunda ta fara maganar ya kafe ta da ido, yayin da DJ ta nuna ko a jikinta ta fara aikawa cikinta abin da yake buƙata. Sai da ta ji ta koshi kafin ta ɗago ta dube su, sannan ta ja kujerar baya da niyyar barin gurin. Sai da ta tsinkayo muryar Sajida na faɗin, wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, dan ba zan iya kishi da ƙanwar ƙanwata ba. Wannan ma ai rainin hankali ne. Kai ko kunya baka ji ba? Tun ka tunkari wannan bincikakkiyar yarinya a matsayin wanda zaka abun nan. Zancen yaushe kuma? Wallahi anti kada ki yadda, kawai ki bashi zaɓi ko ke ko ni ɗin. Ni ma zan ga ko ina da matsayi a zuciyarsa ko banda. Sai dai fa kafin ki yanke hukunci ki tunani, dan zawarci a wannan shekarun naki. Nan shiru ta kasa kai kasa ta kama mata dariya. Kai, wannan yarinya ba ta da mutunci kai kada wallahi.
Gaskiya Khadija sai a hankali, domin Khadija fa tana jin Sajida na ta ɓalla ruwan bala'i tana cusa mata ashar, amma su share ta fice abinta. Shi ko gogon yana zaune ya zuba wa Sajida ido kawai, ganin yadda take ta kumfar baki sai ya ga ta kai aya kafin ya ce, idan ni na aure ta ban ji kunya ba, ke ai gashi nan kin tsaya kina tatar baki da yar fasikar yarinya da kika raina. Kuma in baki manta ba da kike cewa na zaɓi ɗaya ko ke ko ita, shin kin manta ita ɗin zaɓin mahaifina ce? Kin san kuwa babu yadda za a yi ɗan uwana ya karɓi zaɓin da aka mana, ni saboda ni ne fitsararre bijirarre in ce bana so. To ai ko da hakan za ta kasance sai dai na sha na sake ku ku duka biyun in zauna haka ba mace. Habib, ashe dama za ka iya rabuwa da ni? Ashe dama duk faɗar da kake yi kana cewa aurenmu da saki ba saki ba yaji ba kishiya har abada, ashe duk ƙarya ce kawai taku irin ta maza? Sai yanzu nake gane kuskuren da na tafka da girma na da shekaruna ka binne ne a baibai, ka sa na yadda da dukkan yaudararrun kalamunka. Na manta da cewa ku maza ba a baku amana. Shikenan, na ji na kuma amince ba za ka iya rabuwa da ita ba kasancewar ta zaɓin mahaifinka, amma ni dole ka rabu da ni. Kuma wallahi ba zan zauna zawarci da cikinka da ke jikina ba, zuwa zan yi na tunkuɗar da shi tun da uban shi bai damu da shi ba sam. Tun da ta ambaci tana da ciki ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Da mugun sauri ya tura kujerar da yake kai ya ƙaraso inda take tana matsar ƙwalla. Ƙoƙarin kama hannunta yake amma ta ƙi yadda. Bai bar ta ba sai da ya samu nasarar riƙe hannun nata kafin ya ƙura mata ido na ɗan wani lokaci. Duk da ta ƙi ɗagowa ta kalle shi, amma hakan bai sa ya kau da idonsa daga gare ta ba. Jin ya ƙi cewa komai ya sa ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da shi. Ta so ta janye idonta amma ta kasa, hakan ya sa suka ƙura wa juna ido na ɗan wani lokaci. Shi ne fa ya fara magana ta hanyar faɗin, yanzu ashe za ki iya rabuwa da ni? Dama za ki iya salwantar da jini na da ke jikinki saboda ƙin da kike min? Ashe ba kya sona. Kin san fa kisan kai kike shirin yi. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, yes, kisan kai mana, kuma har na mutum biyu, domin muddin kika zubar da abin da ke cikinki wallahi ne ma mutuwa zan yi. A da ba na son ki samu ciki da wuri, amma daga baya sai Allah ya jarabce ni da son haihuwa. Wallahi ina son baby fiye da kaina.
Ina son in ga na haihu da ke saboda kina da matsayi mafi girma a gurina. Yana gama faɗar haka ya jawo ta ya rungume ta tsam a jikin shi. Ya shiga bubbuga bayanta alamar rarrashi kafin ya fara raɗa mata a kunne. Haba masoyiya. Haba masoyiya ta mai kifin gwangwani, ki kwantar da hankalinki. Ai babu wata macen da ta isa ta kamo ki bare har ta zarta ki. Wacce ni wallahi ba dan kin tuna da ita ba, da ni ma na manta da zamanta, kuma ke ma shaida ce, ki min adalci. Tabbas maganganunsa sun yi matuƙar tasiri, don haka ta saki jikinta, ta kuma ƙara yadda da dukkan abun da ya faɗa mata gaskiya ne. Rako shi ta yi zuwa bakin space har sai da ta ga fitar shi kafin ta dawo da tunanin nemawa kanta mafita, don zama guri ɗaya da wannan aljanar tsotsayi ne. To wa za ta kira su yi shawara? Kawai gida ya kamata ta je. Tana shiga ta ɗau waya ta kira shi, ta shiga sanar masa za ta gida. Me yasa baki faɗa min tun ina gida ba sai yanzu? Wallahi ji ne gidan yayi min zafi. Ina son zuwa ganin umma na, zuwa gobe sai in dawo. Me yasa sai gobe? Saboda ina son haɗuwa da Daddy. Ka san kuwa baya dawowa sai dare. Dole sai dai in kwana. Amma kin san ban iya bacci ne kaɗai ba ko? Ya kike so ne kenan? Haƙuri za ka yi, sweet husband. Yau ɗaya dai. Shikenan, ki gaishe su, ki kula min da kanki da kuma baby na. Okay, don't mind. Bye. Okay, bye. Tana kashe jakarta kawai ta ɗauka da key ɗin motar ta fice. Tun fitarta ta Dije ta gani tana gurin Mama Mariya, nan ta yi ne ganin yamma ta yi, ba ta da shirin komawa ɓangaren ta, yasa Mama Mariya tambayar ta ba za ta fita je ta yi wa mijinta girki ba, sannan ta kimtsa kanta. Ba ta fuska Dije ta yi tare da faɗin, "To ni girkin me zan yi masa bayan ma bai damu da ni ba? Ni tun da aka kawo ni yau fa kawai magana ta haɗa ni da shi." Kina nufin ki ce mun har yanzu ba ku tsaya kun fahimci junanku ba? To mama, ya zan yi masa? Ni zan jawo shi ko me? Ni fa wallahi dama wannan auren na yi biyayya ne kawai, amma wallahi ba na son shi. Ina da wanda nake so. Kawai kunyar Daddy ta sa na amince. To ai kin gama magana tunda har ya kasance kin amince din dan daɗin naku. To bara ki ji, ki tsaya ki nutsu, ki kwantar da hankalinki, ki bar duk wani sakarci, ki kula da mijinki. In ba haka ba kina ganin kishiya za ta miki fintinkau. Ki zama yar kallo, bare ke da kike da wannan kishiya uwar mata. Ai ko ni ke da ita sai na girgiza, bare ke yar tsakuwan nan. Dariya Dije ta sannan ta ce, "To ai kina da mami, kuma kin san a haife ta haife Anti Sajida. Rabu da wannan, wa yake ta tata? Ai bata kai wannan gogewa da zama yar zamani ba. Yanzu dai duk mu bar wannan maganar. Wallahi in dai ba ku tsada hankalinku kuka tsaya kuka fahimci junanku ba, to ko zan sanarwa da Alhaji, in ya so a yi ta ta ƙare, a san abin yi. In raba auren za a yi, a raba, kowa ya huta." Duk da har ga zuciya ba ta jin son Habib, amma da Mama Mariya ta ambaci a raba auren sai gaban ta ya faɗi, ta ji kuma ba ta buƙatar hakan. Don haka sai ta maraice fuska kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba. Ina son a raba auren, ba na so kawai." Sai kuma ta yi shiru. Yo ai ba faɗa kuka yi ba, amma kun nuna cewa ku ɗin ‘yan zamani ne. Ai don haka gara a yi ta ta ƙare kawai ko? Ni dai gaskiya ba na son a maida ni ƙaramar bazawara, a sa ‘yan maza su koma yi min kira ga gara koma mai kawai in yi. Yauwa, ko kefa ‘yar arziki, ki zage dantse ki ƙwaci mijinki hannun kishiyarki, ba wai ki raba su ba, a'a, kowa tasa tafi shishi, ki kafa gwamnatin ki kema. To ta yaya? Aikin ji ne da sakarcin banza. Duk kuɗubar da aka dinga nanata muku da za a kawo ku ta tashi a banza kenan. Baki ga yar uwarki yadda ta yi maliyar lukui abinta ita da mijinta ba? To bari ki ji. Nan ta shiga zayyano wa Dije abubuwa masu matuƙar muhimmanci da tasiri a rayuwar aure. Nan Dije ta fara nutsuwa, ta shiga hadda da bita. Bari in tashi in tafi in fara tun yau wallahi, dan can zan yi a raba kwana. Tsayawa zan yi sai an raba. Dariya Mama Mariya ta yi a ranta tana jinjina rashin kunya irin ta ɗiyan zamani. In ba haka ba ta yaya Dije har ta san wani raba kwana? To na ji uwar mata, kafin ki tafi jirani ina zuwa, cewar Mama Mariya da ta nufi ɗakinta. Fitowa ta yi ɗauke da kofi a hannunta ta miƙa wa Dije ta ce, "Maza shanye shi gaba ɗaya."
Karɓa ta yi ta kai bakinta inda tana ɗanɗanawa, ta yi saurin ɗauke kwaf ɗin tare da faɗin, "Wallahi mama ba daɗi." "Ai dama ban ce miki da daɗi ba, don haka shanye shi maza, in kuma so kike yi kishiyar ki tafi ki to dan baki san shirin ta ba." Ai kafin mama ta rufe baki, Dije ta kafa kai ta kulle ido, ta kusa zuƙi abin da ke ciki gaba ɗaya. Dariya ce ta ƙwace wa mama, dan a yadda ta fuskanta Dije na da ɗan banzan kishi, tsabagen shirme da jaraba ne yasa ba za ta gane ba, amma ta hango fa akwai sakwakiya. Tana gama sha, mama ta bata wani turare ta ce, "Ungo wannan, shafawa zaki shi kuma a gabanki, yana gyara gaban mace matuƙa da kuma sa ƙamshi." Karɓa ta ta miƙe tare da faɗin, "To mama, sai na dawo. Kul na ga kin damin nan dan nima baban ku yau nan yake." Dariya Jije ta ce, "Kai mama, ba ko kunya, kin ci gidanku ke da kunyar nima ke da kunyar. Maza wuce ki bani guri, kin ga min yarinya." Dije tana fitowa ta shiga faɗin Zainab, nan ma wasu dalasiman dalasiman ta shiga biya mata tare da daɗa koya mata wasu darussa. Ganin so suke su cike mata kwakwalwar ta yasa ta miƙe ta fice ta yi nata ɗakin. To tun da dai ta yi nata gurin, nima na zan tattara ko matsayina na wuce saboda yanayin lokaci. Kun san ni lokaci da kuke kallon sannan ina riƙe da shi a lokaci. Ya kamata lokaci ya zanto abun kula ga lokaci, saboda lokaci shi yake asasa lokaci. A lokaci ake abu a lokaci, in babu lokaci akwai matsalar lokaci. Ya kamata ka san lokaci zuwa yake baya tsaye da lokaci. Ya kamata ka san lokaci zuwa yake baya tsaye da lokaci. Haka ke ma ki amfani da lokaci domin lokaci amfane ki. Ki gane cewar lokacin abu shi ake abun a lokacinsa. Ya kamata dai hakan ya kasance, in ji Hausa rappers ko haka suke yi ne ko sha nema. To shikenan dai mu haɗu gaba ɗaya mu tafi a cikin littafi na tara don jin halin da za a kasance. Kada ku manta fa kuna tare da Sadiq Namiji One, wanda ina tunanin idan na kammala muku wannan labarin mai ɗan banzan daɗi in je ku da faɗa ko to ni kan ne na ga shirme na nake ta yi kawai. In na kammala muku shi diga nan na yi alkawari I will change my name to Ace Namiji, kuma tare da rayuwar gaba ɗaya ina nufin salo da komai zai canza from Sadiq Namiji 1 to Ace Namiji. Saboda haka ku dage ku kalla, kun kasance tare da ni domin nishaɗi da farin cikin ku a cikin rayuwar gaba ɗaya. Farin ciki na kala-kala, wato ɓangarori daban-daban. Har ila yau fa kada ku manta ku biyo ni a littafi na taran tare suke dan na ɗauka ki ji.